Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Kamar da yadda aka sani, a jiya da daddare ne Allah ya jarabci mawaƙi Tijjani Gandu da haɗarin mota. Tijjani Gandu dai ya kasance fitaccen mawaƙin Kwankwasiyya a jihar Kano, wanda ya ba da matuƙar gudunmuwa a tafiyar Kwankwasiyya har ta kai ga matsayin Abba ya ci gwamna a jihar ta Kano. Shafin Kannywood Exclusive a kafar sadarwa na Instagram su ne suka wallafa labarin haɗarin da ya faru da shi a shafin nasu, inda suka bayyana cewa yana kwance a asibiti domin ceto lafiyarsa. Tuni dai labarin haɗarin nasa ya kai ga jagoran Kwankwasiyya, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda kuma ba tare da ɓata lokaci ba shi da tawagarsa suka garzaya har asibitin domin duba lafiyarsa. Muna ƙara masa addu'a, Ubangiji Allah ya ba shi lafiya. Ga hotunan ziyarar da suka kai mishi nan kamar haka. To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye.